Sakarkaru mashirita a cikin al'umma suke wasa da shi. Yanzu fa a satin nan da ya gabata so bi ana tsinto Qur'ani a cikin salanga a dushar kuma garin Tawa, kuma a unguwar mai martaba. So bi Qur'ani izibi 60 kamilan. Qur'ani, Qur'ani fa kai, Alqur'ani abin wasa ne? Alqur'ani abin wasa ne? Wai Qur'ani aka tattara har guda uku ne, guda uku ko huɗu ne aka sanya cikin, aka hada da kafadar saniya allo, aka sanya, aka hada wuri guda, aka sanya cikin dushar. Wannan da Allah, wanda ya wannan abin menene sunan shi a musulunci? Ban ji ba. Ku gayyace kawai da Allah. Duk wanda ya wannan abun kafiri ne, da wanda ya bashi shawarar yi da wanda ya aikata duk sun kafirta. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi. Wallahi alqur'ani ba abin wasa ba ne, kuma muna kira da jagorori su ji da kyawu. Ba za a taba alqur'ani ba a kare lafiya. Muddin kuna bari ana taba alqur'ani, wallahi ba za ku samu kwanciyar hankali da zaman lafiya ba har abada. Idan kuna son kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasa wa al'umma, dole sai an kare mutuncin alqur'ani mai girma. Bayewa ana walakantar da alqur'ani, mushrikai sakarkaru suna sanya ana tuzatar alqur'ani. Kun san su, kun san inda ku suke, kuma kuna ɗaure musu gindi. Duk mushriki a cikin ƙasa, malaman suka karantar da mu, idan aka gano mutum mushriki ne, dan sihiri ne, hukunci sa kashe sa a cikin al'umma. Allah ya ɗaya mu durwa da lokacin take bari ana kafin ana walakantar da alqur'ani mai girma. Ina amfanin durwa da lau ana walakantar da alqur'ani? Kai, akwai abin da ya kai qur'ani daraja? Zancen Allah subhanahu wa ta'ala, abinda in za a saukar sai Allah ya turo mala'iku sun yi escortakin mala'ika Jibril. Shekara 1, shekara 23 ana saukar da alqur'ani mai girma, shekara 23. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda alqur'anin ma cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
To dan haka alqur'ani ba abun wasa ba ne wallahi. Duk wanda ma yake son yayi, to hannunka mai sanda. Muna maka kashedi, ba a jan alqur'ani a zauna lahiya. Zance ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Banna ba ta zauwa. Duk wanda ya zo ya yi niyyar banna a cikin alkur'ani mai girma, ko ba jima ne ko ba daɗe, sai Allah ya tona masa asiri. Kuma na addu'a waɗanda suka yi wannan aika aikin, Allah ya tona musu asiri, Allah ya fito su fili kowa ya gane su. Ya Allah, duk wanda ke walakantar da alƙur'anin ka, Allah ka walakantar da shi. Ya Allah, duk wanda ya goyi bayan a walakantar da alƙur'ani, Allah ka walakantar da shi. Ya Allah, wanda yake da iya hanawa akan walakantar da ƙur'ani ya kasa hanawa, Allah shi ma ka walakantar da shi. Alƙur'ani ya huce abin wasa wallahi. Zalika bi anna Allah nazzala alquran alkitaba bil haqqi wa innal ladhina ikhtalafu fihi fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Allah ce kaga wanda suka yi saɓani game da alƙur'ani mai girma, Allah ce suna cikin husuma, suna cikin rikici mai nisa. Allah ya kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a karatunmu, kurakure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna. Muna tawassuli sunayen Allah alhayyu alqayyum, bukatu kuma Allah ya biya muna. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Ya Allah, muna tawassuli sunayenka, ya Allah ka sauka da mana mai albarka. Allah ka sauka mana da mana mai albarka. Wannan ƙasar Allah ka kare muna ita. Allah, shugaban nan muka tusa musu jin tsoron ka ya Allah. Allah, shugaban nan mu ka tusa musu jin tsoron ka ya Allah. Ya Allah, duk shugaban da ka san ba alkhairi ba ne wa ƙasar nan, ba zai yi aiki wa ƙasar nan sai wa aljihunsa, Allah tun wuri ka koyi mana shi ya Allah. Tun wuri Allah ka koyi mana shi ya Allah. Ya Allah, duk wanda ka bai wa amanar ƙasar nan, Allah ka taimake sa jagorancin sa. Ya Allah, idan bai iya wa, Allah ka sauke masa yawan, ka saukar da mu da shi ya Allah. Ya Allah, muna tawassul da sunayenka, ƙasar nan Allah ka kare mu ita. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu ikon kare alƙur'anin nan naka. Ya Allah, ka ba mu ikon kare wannan alƙur'anin naka. Ya Allah, ƴan uwa suke cikin jahalli hali na jarabawa, Allah subhanahu wa ta'ala ka san su. Ya Allah, ka san bukatunsu. Ya Allah, ka sanya a ci nasara a cikin jarabawar. Ya Allah, ka sanya a ci nasara a cikin jarabawar. Ya Allah, akwai 'yan kasuwa, Allah ka sanya albarka a kasuwanci. Allah ka sanya albarka a kasuwanci. Akwai ma'aikatan gwamnati, ya Allah ka sanya aikin albarka a cikin aikin su. Ya Allah, akwai wasu basa da aikin, Allah ka ba su. Allah kai ke ba da aiki da sana'a. Wasu na nan zaune ya Allah birjik suna nema, ya Allah ka ba su masu albarka. Ya Allah, wasu mata suke buƙata na aure, Ya musu kaka gida, ya Allah ka agaza musu a rayuwa. Allah ka ba su mata yi nagari bi rahmatika allati wasi'at kulli shay. Idan mata ne, Allah ka ba su mazaje nagari. Idan mata ne, Allah ka ba su mazaje nagari. Ya Allah, akwai masu son ƙari, Allah ka yassare, ka walewata musu. Ya Allah, ka yawalta musu. Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya albarka a rayuwa. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.